المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da dawowa a wato darasinmu da muke gabatarwa na daura cikin littafin Alhadithul Mushkila Alwarida fi Tafsir Alquran Alkarim, wanda kuma mun ɗauko bayani a ƙarƙashin mas'ala ta uku cikin littafin, aya ta 25 a cikin Suratun Nisa. Mun ɗauko bayani sai lokaci ya muna halinsa, wanda kuma matsalar ta bayani ne kan baiwa idan ta yi zina miye hukuncinta, tare da cewa aya ta ce idan baiwa ta yi aure sai ta yi zina, to tana da rabin abin da za a yi ma abin nan. Shi kuma hadisi ya zo ya ce fajliduha, ku yi mata buloli. Shi yasa aka samu maganganu na malamai wadda suka ce shi fa'iza uhsinna mafhumin shi bai aiki, ko ba kanan ba ne? Mun ka kawo irin shi a cikin Alkur'ani mai girma kenan. Shi ne abin da muka kawo mazhaba ta farko. Muka kawo mazhaba ta biyu na waɗanda suke ganin za a yi aiki da mafhumul aya sannan a yi ilgha'i mantuqil hadith. Mun kawo wannan. Sannan muka kawo mazhaba ta uku, mazhabu imali mafhumil aya wa mantuqil hadith ma'an. To yanzu za mu tashi alqawlu thalith, ko alqawlu thalith, magana ta uku. Sun ka ce annal amatal muhsana, baiwa wadda ta taba aure, to haddu, ana mata haddi nisfu haddil hurra, rabin haddin ya, akhdan bi mantuqil aya, domin za a yi aiki da abin da aya ta faɗa ƙarara, tunda an ce fa idza uhsinna fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu, kaga nisfu mantuq ne. Wa amma qabla al-ihsan, sun ka ce kafin ta yi aure, fa mantuqul hadisi, abin da hadisi ya faɗa ƙarara, wa umumatil kitabi was sunna, kuma umumin abin da Alqur'ani ya zo shi da sunna, shamilatul laha fi jildiha mi'a, suka ce za a yi mata bulala 100. Sun ka ce Allah ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda, da kuma hadisin Ubada bin Samit na manzo sallallahu alaihi wasallam, khudhu anni khudhu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila, al-bikru bil bikri jildu mi'atin wa nafyu sana, wath-thayyibu bith-thayyibi jaldu mi'atin war-rajm. Kun ga waɗanga sai suka zo da wani abu a birkice, tunda bi a birkice an ce in ta yi aure a yi mata bulala nawa? Ita baiwa a yi mata bulala 50. Sai suka ce to in ba ta yi aure ba, in ta yi zina sai a yi mata bulala 100. Kaga sun juyar da abin, tunda shi Qur'ani ya ce fa idza uhsinna, in suka taɓa yin aure to ai musu nisfu ma al musalatu bil azab. Amma nan sai sun ce ai Allah ce azzaniyatu wazani fajlidu kullu wahidin minhum mi'ata jalda. Kenan in ba ta yi aure ba, ba a kiranta muhsana, sai a kiranta zaniya, sai mata bulala 100. Kaga wanga nasu abin ya duya ma ya rikice kenan. An gane ko? To in ba wasu maganganu, in ba dan amana ta ilimi ba a kawo su, amma saboda malamai adalci suke kawo wata magana kuma su nuna maka rauninta. To alqaulur rabi', tunda kuɗi ba sun yi amfani da albikru bil bikri jildu mi'a, Kenan da an ka ce albikiru, ba ce albikiru alhurra ba, ba ce albikiru al'ama ba, da wanga sun kalabi. To amma idan ka duba, in ta yi aure an ka ce a yi mata bulala 50, to ya za a yi wadda ba ta yi aure ba kuma ce a yi mata bulala 100? Alhali mu yanzu wanda ya taɓa yin aure shi jefe shi ake yi, wanda bai taɓa aure shi ake ma bulala 100. To ya za a yi a ce wanda ya taɓa yin aure uquba shi ta zama to ƙasa ga ta wanda bai taɓa yin aure ba? A gani? Alƙaunin rabi', safha ta 103, magana ta huɗu, annal ihsana fil aya al murad bihi al islam. Gashi nan waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da fa idza uhsinna musulunci ake nufi. Kina al murad bihi al islam, fa yakunu mantuqul aya wa mafhumuha dalan ala ijabil haddi ala al ama ba'da islamiha. Kina wannan ya nuna ana ma baiwa hukunci ne bayan ta musulunta, la qablahu, ba gabanin shi ba. Wa amma al-ihsanu fil hadith, shi ko ihsanu da zo cikin hadith, fal muradu bihi at-tazwij, yana nufin mi? Yana nufin aurai. Kenan sai zama to can fa idza uhsinna cikin Qur'ani tana nufin in sun musulunta, shi ko wancan walam tuhsin na cikin hadisi in sun yi aure ko in ba su yi aure ba. To wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayukan da malamai suka kawo. To in mu zo wajen tarjihi, safha ta 104, ya ce alladhi yadhharu sawabuhu, abin da daidaiton shi ke bayyana dacewarsa kenan, wallahu ta'ala a'lam, huwa i'malu mantuqil ayati wal hadisi, ayi aiki da abin da aya ta faɗa ƙarara, mantuq kenan, da abin da hadisi ya faɗa ƙarara, duna mafhumihima, amma kada ayi aiki da abin da za a fahimta, tunda in ga mantuqi shi ake gabatarwa akan mi? Akan mafhumi. Fa idza zanatil amatul muslima, idan baiwa musulma ta yi zina, fa inna alaiha nisfu ma alal hurratil muslima, yana akanta rabin abin da akai na ya musulma albikir min al'azabi, musulma ya budurwa na azaba, wa huwa 50 jalda, bulala 50, tunda ya ana mata bulala nawa? 100. Wa yastawi fi dhalika almuzawwaja wa ghayr almuzawwaja, baiwa da wadda ta taba aure da wadda bata taba aure ba, dukkan su kowace ai mata bulala 50. Yace wa lafzul hadith, lafazin hadisi mutlaqun, ya zo ne mutlaq, fajliduha fajliduha shine mutlaq. Wal ayatu ja al hukmu fiha muqayyadan bin nisfi, ita ko ta ce nisfu kenan, fajliduha bai huɗu nawa za a yi ba, sai aya ta ce nisfu ma alal muhsanati min al azab, fa yuhmalu al mutlaq ala al muqayyad. Ba shi kenan ba? Ha? Tawo. Wa amma mafhumul mukhalafa, sai dai shi mafhumul mukhalafa fil ayatil karima, fal asahu adam i'tibarihi, nan ba aiki da shi. Wal mani'u min i'tibarihi umur, abin da yasa ba ai aiki da fa idza uhsinna ba, a bambanta tsakanin wanda ta yi aure da wanda ba ta yi aure ba, ko ba nan na rikicin yake ba. Anna dilalatal mafhumi, shi mafhum inna ma yasihu i'tibaruha, ana aiki da ita ne idza lam yu'aridha mantuqi, idza lam yu'aridha mantuqu nassin akhar, in ba a samu mantuqi ya zo qarara ba. Wa qad arada mafhum al-aya mantuq hadith Abi Huraira wa Zaid ibn Khalid radiyallahu anhu. Kenan mafhumin aya fa idza uhsinna, tun daga hadisi da ya zo ce fajliduha, kenan ya nuna ba mu aiki da mafhumi tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu fahimta alqur'ani. Fadalla ala anna al-mafhuma mafhum al-aya ghairu mu'tabar. Da ya ce ai mata bulala bai bambanta ba tsakanin wadda ta yi aure da wadda ba ta yi aure ba, kenan wannan ya nuna mana cewa kenan duk hukuncin su ɗaya. Muna ganewa? Daga cikin dalilai, anna dilalatul mantuqi qat'iyyatu dalala, shi mantuq qat'i ne, in ya zo kama abu ne wanda yake kamar zahiri. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kull wahidin minhuma Mi'ata jalda qat'i na 100 an kaci. Kaga ba in ka ƙara guda ka wuce iyaka, in kai 99 ka yi, kaga mantuq qat'iyyu dilala ne bi khilaf al mafhumi. Amma shi mafhumi fa innahu dhanniyyu dalala, ana aiki da shi wani lokaci, wani lokaci ba aiki da shi. Wal qat'iyyu aula bit taqdim min adh-dhanni. Kaga ni wanda yake qat'i shi ake gabatarwa. Yace anna dalalatul mafhumi mukhtalafun fi hujjiyatiha. Malamai sun yi saɓani kan aiki da mi hujjiya ta mafhum, duk da ke jamhurin malamai sun tafi cewa ana aiki da mafhum, amma ahnaf sun saba musu. Bi khilafi dalalatul mantuq fa innaha mu'tabarun bi ittifaq, ita ko an yi ittifaqi akan ta. Yace anna dalalatul mafhumi qad takunu ghayra murada, abin da mun ka fahimta na mafhumi yana yawa ba shi ake aiki da shi ba, ba shi ake nufi ba. Wa qad tasduqu fi ba'd as-suwar duna al-ba'd. Kaga wani lokaci mu dama mun ce ana aiki da mantu mafhum, wani lokaci ba aiki da shi. Bi khilafi dalalatul mantuq fa innaha dalatun ala kulli suwariha dalalatu mutabaqa wa tadammun wal iltizam. Taw dama dalala guda uku ce. In an ce dalalatul mutabaqa, kama abin da lafazi ya zo mutabaqan ya dace da lafazi kai tsaye, shi mantuqi yana tare da mutabaqa da tadammun da iltizam. Waɗanda abubuwa dole sai ka karanta usulul fiqh za ka san me ake nufi da dilalatul mutabaqa da dilalatul tadammun da dilalatul iltizam. Na san wani zai ce wato ai aikin yayi yawa ko? Eh, shi mai littafin kaga ya sa number 1 ko? Nan inda ya kawo waltizam, to ya ce ya kawo bayani kadiba qassama ulama'ul usul ad-dalala ila thalathati aqsam. Kidan ya kawo su duka gaba ɗaya, can sai ka zo ka gane su. In an ka ce dilalatul mutabaqa shine abin ya zo daidai akan abin da an ka yi an ka aza shi. Yanzu an ka ce al-asad, kowa ya san mi lafazi na asad yana nufin mi zaki. Yawwa, dilalatu tadammun kuma shine abu yana ɗaukan ma'ana biyu sai a kawo sashi a bar sashi. To wancan wanda ba a kawo ba yana mi zai shigo daga baya. Shi ko dilalatul iltizam, abin da ake ni dilalatul iltizam wato abin da yana tare da abu bai rabuwa tare da shi, lazimta kenan. Kamar yanzu in kace dan adam, to ai san dan adam yana mi, yana kuka yana dariya, ko ba ka da bari? To ko baka wani yana kuka yana dariya ba, inda kace dan adam mai hankali ya san dan adam yana kuka yana dariya. Ka duba cikin abin nan littafin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, al-asma'ul al-qawa'id al-muthla, wannan littafin ya kawo waɗannan dalalat yayi bayani kansu. Sannan ka diba cikin tafsirin Sa'adi a cikin suratu Ghafir, farko farkon ayoyi na farko, ya kawo yadda ake amfani da waɗannan dalalat a cikin ilimin tafsiri. Da haka ɗalibin ilimi sai ya samu ya nemi waɗannan littattafan ya karanta. To ya ce abu na biyar, annan nassa qad thabata fi ilgha'i mafhumil aya. Nassi ya tabbata cewa ba a aiki da mafhumul aya. Wan nassu huwa hadithu Abi Huraira radiyallahu anhu. Tunda hadisin da ya zo ce a buge ta zahiri ne. Wa zahiru anna as-sa'ila ma sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam illa li'annahu ashkala alaihi mafhum hadhihi al-aya. Shi ya tambaya ne saboda mafhumin aya fa idza uhsinna, ya tambaya. Fal hadithu nassun fi mahallin nizai, sai an ka bashi bayanin cewa in ma ta yi auren to 50 ne gare ta, balantana in ba ta yi auren ba. Walau kana jaldu ghayr al-muhsina akthar wa aqall min jald al-muhsina la bayyanahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Da baiwa haddin ta yana da bambanci, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bambanta mishi. Yace to fa in qila, in wani ya tambaya ce to fa ma fa'idatu shart al-ihsan fil aya, me amfanin a kawo shi a cikin aya idza kana zalika ghairu mu'tabar, kuma in ya zaman to ba a nufin yayi aiki, kuma Allah ya ce fa idza uhsinna. Yace fal jawabu, ga amsa, anna shart al-ihsan fil ayati al-karima, sharadi da anka kawo da anka ce fa idza uhsinna, ana in sun taba yin aure, inna ma siqa, an kawo shi daga saƙa ya suƙu ne, siƙa an kawo shi, wasiƙan ladina kafaru ila jahannama zumara. To siƙa an kawo wannan lita'kidil hukmi, dan a ƙarfafa hukumci fi haqqil amatil muhsana, A cikin abin da ya shafi baiwa wadda take ta yi aure. Wa huwa la ya'ni nafyul hukmi fi ghairi al-muhsana, ba yana nufin ba za a kore hukuncin ga wadda ba, wato abin nan, wadda ba ta taɓa yin aure ba. Wa uslubu shart ya'ti li hadha al-ma'na kathiran, sharadi yana zuwa ga wannan ma'ana mai yawa. Yace ka qaulihi ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. An gane ko? Yace fa hadhihi al-aya tufidu wujub at-tathabbut, ko ta nuna wajibi ne mutun yayi tathabbuti halu kaunin naqil al-khabari muttahaman bil fisq. In mutun ya zaman tomi ana tuhuma ta da fasikanci, kenan kaga labarin shi ba za a karɓe shi ba. Yace wala ta'ani ilgha at-tathabbut mutlaqan, ba shi ke nuna ba a tathabbuti ba inda zuhuri alamati sidq fi an-naqil, bal at-tathabbut matlub fi kulli al-ahwal. Yace tathabbuti abu ne wanda ana buƙatar shi a cikin kowane hali. To wannan da ya kawo na cewa kenan ana son a yi tasabbuti, wannan magana tana buƙatar mi? Tana buƙatar nazari. Don wanda a adali in ya kawo labari ba a buƙatar bincike. Muna ganewa? Amma sharaɗi wanda ba a aiki da shi akwai irin wanda ni ba da misalin shi: wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassuna. Tunda wannan sharaɗi na ba aiki da shi, dan an ce baiwa ba ta son ta yi zina, in tana so sai mai gidanta ya barta. A'a, ba haka ake nufi ba. Don zina Allah ya haramta zina. Mun gane ko? To a takaicen takaitawa dai, an kawo cewa fa'iza uhsinna don ka gane cewa ko da ta yi aure hukuncin ta bulala 50 ne. ‘Yan ƙur'aniyuna sai sun ka ce, to an ce mace in ta yi aure, in ba ta taba aure ba a yi mata bulala 100, in ta yi aure in ta yi aure a jefe ta. Sun ka ce ta kun gani, wai hadisi ya ce a jefe. To yanzu mun ji, to budurwa misali baiwa sai a yi mata bulala nawa? Bulala 50. To yanzu idan baiwa ta yi aure, to yanzu ya za a yi mata? Sai sun ka ce to kenan in shi wancan an ce a jefe ya mutu, to ai babu rabin mutuwa. Sun ka ce kaga wanda yake nuna hayaniya ce. Muna ganewa? To inda jahilcinsu yake, ana gane ni, shi qur'ani ya ce fa idza uhsinna fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al'azab. Shi bawa mi yasa ba a yi mishi hukuncin kisa ba? Ai shi yin hukunci akwai abin da ya kamata mu fahimta. Uquba da Allah ce ayi bulala 100, ko ayi wanda yayi kazafi ayi masa bulala 80, ko wanda ya sata a yanke masa hannu, ba wai ana son ba ne a azabtar da dan adam. Asalin uquba shine ayi maganin cututtukan da ke cikin al'umma, don in wani ya gani ba zai yi ba. To ita baiwa da aka ce ai mata bulala 50, ba a ce ai mata mi ba, tunda ba a ce a jefe ta ba, kuma babu rabin mutuwa, ko ba shi ne suke tambaya ba. Abinda annan shi ɗa ba bawa ba ne, an gane ni, babu haƙƙin ɗan adam tare da shi. Shi ko bawa akwai haƙƙin Allah tare da shi, akwai haƙƙin mi ɗan adam. Kenan idan aka ce a jefe bawa ya mutu, akwai haƙƙin mai gida, tun da kayan sai suwa ne, abu ne wanda yake ana iya sai da shi. Shi yasa Allah bai ce a kashe su ba. Ɗa'yan an kashe shi dama ba wanda ya mallake shi, bawa ha akwai wanda ya mallake shi. To yan shari'a ta ce a jefe shi, an yi mi, kaga an wasariyar masa da dukiyarsa. Shi yasa sai an ka ce a yi musu uƙubar da ta dace da su. Wannan shi ne abin da ake son su fahimta. Wallahu a'lam. Allahumma amin. Suratul nisa aya ta 40 ko shafi na 107 zuwa na 116, 107, 116.
Ah? Ɗari da nawa ne? Suratul Nisa, na'am. 107 ne ai ko? Yawwa. Aya ta 40 ko? To. Hal yunshi'u Allah ta'ala lin-nari khalqan fayu'adhibahum fiha? Shin Allah zai kagi wata halitta ya sa su cikin wuta don ya azabtar da su? Zikrul ayatil warida fil mas'ala. An gane ko? Ayoyin da sun zo cikin wannan mas'ala. Qala Allah ta'ala, Allah ce inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci gurgudun ƙwayar zarra. Ko ba ka nan ba ne? Wala yuzlimu rabbuka, Allah ba zai zalunci kowa ba. Nakiratun fi siyaqin nafi tufidu al-umum. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba mu zamanto muna azabtarwa ba sai mun tura manzo yayi gargaɗi an gane gaskiya. Tau. Anan inna Allah la yuzlimu mithqala dharra, mai hattara. Zarra malamai suna fassara shi da ko tururuwa ko abin da mutum yake gani, abin da hasken rana in ya hudo ta taga ko window, akwai wata ƙasa-ƙasa da kake gani wadda in ba cikin duhu ba baka ganin ta. To sun fassara ta da zarra. Amma wasu suna fassara zarra da atomic wadda turawa suke bincike wadda ba a gani sai an sami. To wannan kuskure na Muhammad Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ya ce duk wanda ya fassara zarra da wannan yayi kuskure, dan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a san da wannan zarra ba. To ya za a ce ka fassara abin da sahabbai ba san shi ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Mun ji wannan da kyau. Don haka sai dai ka ɗauke shi kinayatun an sigari, abin da yake ƙarami, to sai zaman to komai zai iya shiga cikin shi. Amma dai dole sai an sa zarra wadda su wancan zamanin suna gane ta, don in ba su gane ta ba sai yanzu an ka gano ta, kenan Allah ya yi magana da su da abin da ba su gane ba, kai yanzu kai na ka gane shi. Mun ji wannan da kyau. Akwai wani abu ƙasa. Wasu daga cikin malamai suna cewa zarra shine halitta mafi karamci daga cikin halittun Allah. Haka ne kuma gaba? Wannan magana ta shahara amma kuskure ce. Akwai abin da ya zarra zama ƙarami. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma takunu fi sha'ni wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min 'amalin illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama' wala asghara min dhalika. Kaga Allah ya nuna akwai abin da ya zarra zama ƙarami a alƙur'anance. Kasan hujjar dan ƙur'ani ne kenan. To waɗannan ayoyin suna nuna Allah ba zai zalunci kowa ba. To zikrul hadith alladhi yuhimu zahiruhu at-ta'arud ma al-ayat, hadisi ne wanda a zahiri sai kamar ya ci karo da aya. Hadisi na an Abi Hurairah radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اختصمت الجنة والنار. Da wuta da aljanna suka yi jayayya, ila rabbihima, zuwa ga ubangijinsu. Faqalatil janna, sai aljanna ta ce, ya rabbi, ya Ubangiji, ma laha la yadkhuluha illa du'afa'in nas. Mi ya samu aljanna ba mai shigarta sai mi? Sai masu rauni daga cikin mutane. Wa saqatatuhum, da kuma waɗanda ake ɗauka ba komai ba. Shi ne saƙaƙa dama abin da ake ce saƙaƙa ba abin da ya haɗi, wanda ba ɗauke su komai ba, ana ganin su ba komai ba. Ɗan gudanu ce to kai kajiya wai an ce abin nan. To ai su kafirin to cikin ƙur'ani haka suke faɗa. Shi yasa ƴan waɗanda sun ka hau a Araf sun ka ce a ha'ula illazina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma. Kai kana ɗaukan mutum ba komi ba, baka san matsayin shi a wajen Allah ba. Shi yasa cikin hikima Allah, duk abin da kaga an rena akwai sirrin da Allah ya ɓoye cikin shi. Duk abin da kaga kana jin bakin cikin ka aikata shi, nan na cin nasarar kai ki. Kun gane mu nan ba ma son aiki, ba ma son karatu, ba ma son harda, ba ma son noma, ba ma son kasuwanci, kuma nan na nasarar take. In kana so take kwana, kaga abin da zai biyo baya. Wa qalatin naru, ita ko wuta tace, Yani uthirtu bil mutakabbirina, an wato an bani na rabo, uthirtu kuma an fifita ni, ma'ana na rabo al mutakabbirina, masu girman kai. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ce lil jannati, ga aljanna, anti rahmati, ke rahmata ce. Wa qala lin nari, ya ce ma wuta, anti azabi, ke kuma mi azaba ta ce, usibu biki man asha, ina shafar wanda ni so da ke. Abin nufi a nan, dan qur'ani na idza kuwa ya ce a wai kaji an ce Allah ya ma wuta magana. Cikin qur'ani ba akwai wannan, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Saboda irin waɗannan mutane za ku tattauna da su, ku rinka tuna irin abin da zo cikin hadisi akwai shi cikin qur'ani, sai ku kafa mafi su hudda da shi, sai zo na laya. Wai a ce wai Allah ya yi magana wai da aljanna, kuma Allah ya yi magana da wuta. Eh, Allah ya yi magana da halittunsa, sama da ƙasa Allah ya yi magana da su. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. الله ya magana da su. Ba cikin hadisi na zaka zakka ba da ya an ce kaga in cikin hadisi ne mutane sai sa musu shakka, bai san abin akwai shi cikin Qur'ani ba. Ya bai san Qur'ani ba malai, inda ya san Qur'ani ai da ba zai huɗu wadansu maganganu ba. An gane ko? Wali kulli wahidin minkuma mil'uha, Allah ce kowace daga cikin ku sai na cika ta. Kaga hadisi ya nuna za a cika mi aljanna da wuta, amma nasi ya nuna za a cika wuta. Wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'in. Qala, sai Allah ya ce fa ammal jannatu, ita aljanna, fa inna Allah la yazlimu min khalqihi ahadan, Allah ba zai zalunta ba daga cikin halittar shi ɗaya. Wa innahu yunshi'u lin-nari man yasha'u, amma Allah zai kaga ga wuta man yasha'u, wanda ya so. Fayulqauna fiha, sai a kada su a cikin wuta. Fataqulu, sai ta ce hal min mazidin, shan akwai ƙari? Thalathan, so uku. Hatta yada'a fiha qadamahu, sai Allah ya dora mata digadiginsa. Fatan taftamtali'u, sai ta cika. Wa yuraddu ba'daha ila ba'din, sashen ta ya kuma zuwa ga sashe. Wa taqulu qattu qattu qattu. Kaga ƴan Qur'ani sai to kai gajiya, an ce Allah wai duk Allah yana da digadigi cikin hadisi. Sai mu ce a cikin Alqur'ani Allah ya ce kullu man alaiha fan, sai ce mi wa yabqa. Gashi an ce Allah yana da fuska kuma cikin Qur'ani ne, innal ladina bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Cikin Qur'ani ba an nuna Allah yana da hannaye. Don haka dan cikin hadisi an ce Allah yana dugga yaya abin zai faru tunda Allah ba mu labari kai yaya duddugen Ubangiji yake? Ban san kaifiya ba tunda Allah bai gaya min ba. Muna ganewa? To ina na iskali yake? Safha ta 108, bayanu wajhu at-ta'arud bayna al-ayati wal hadith, inda ake ganin kamar ayoyin sun ci karo, zahirin su ya ci karo da na hadisi. Muna ji ko? Zahirul ayati, zahirin ayoyi alkarima masu daraja, nafyu zulmi anillahi ta'ala, an kore zalunci daga Allah. Wa annahu subhanahu, shi Allah subhanahu wa ta'ala, la yu'adhibu ahadan min khalqihi, baya azabtar da ɗaya daga cikin halittunsa, illa ba'da al-i'zari ilayhi, face sai ya yanke masa uzuri. Wa qiyamul hujja, wa qiyamul hujjati alayhi, sai Allah ya kafa mishi hujja. Wa hadha alladhi dallat alayhi al-ayatu, ko abin da waɗannan ayoyin suka nuna, huwa mahallu ijma'in bainal ulama, malamai sun yi ijma'i akan haka. Min tanzihihi subhanahu, a tsarkake Allah tsarkakakken sarki, an zulmi, daga zalunci, aw an yu'adhiba ahadan bighairi dhanbin, ko Allah ya azabtar da wani ba tare da ya aikata laifi ba, wala hujja, ko hujja. To wa amma al-hadith al-warid fi al-mas'ala, shi ko hadisin da ya zo cikin wannan mas'ala, muna ji da kyau, faqad jaa fihi, ya zo a cikin shi, ma yuhimu mu'aradata hadha al-asl, kama abin da zai yi cin karo da wannan asali na adalci da anka nuna adalcin Allah, alladhi dallat alaihi al-ayat, wadanda ayoyi suka nuna. Wa huwa wa innahu yunshi'u lin-nari man yasha, Allah zai kage waɗansu halittu ko mutane ya sanya su cikin wuta.
Wa hadha al-lafzu, wanga lafazi, yuhimu, yana sa mutun ya sa tsammanin anna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, yu'adhibu fin nari man la dhanba lahu, zai azabtar a cikin wuta wanda bai da zunubi, wa huwa khilaful ayat, wannan kuma ya saba ma ayoyi. To bari mu shi yanzu al-mabhath ar-rabi', masalikul ulama'i fi daf'i at-ta'arud bayna al-ayati wal hadith, hanyoyin da malamai suka bi dan a tunkuɗe wannan wato cin karo na zahiri tsakanin ayoyi da hadisi. Lil ulama'i fi daf'i at-ta'arud bayna al-ayati wal ahadith maslakani, malamai sun bi hanya biyu. Maslaku tad'if al-hadisi, an gane ko? Wasu sun da'afa hadisin bi hadha al-lafz, intabih, sun da'afa hadisin a'a bi hadha al-lafz, wannan lafazin shine bai inganta ba, ba hadisin ba. Wal jazmu bi wuqu'il ghalat fihi, suka nuna cewa akwai kuskure a cikin wannan lafazin, shine inda anka ce Allah yunshi'u lin-nari, Allah zai kage halitta ya sanya cikin wutar ya azabtar da su. To bi dalilin su? Sai sun kace abin nan, haithu zahaba jama'atun min al-a'imma, jama'a daga cikin malamai sun tafi ila anna al-hadith la yasihu bi hadha al-lafz, wannan lafazin bai inganta ba, wa annahu mimma waqa'a fihi al-ghalat min ba'd ar-ruwah, sashen masu riwaya ne sun kai kuskure, haithu in qalaba alaihi al-hadith, hadithi ya juyo mishi, faja'ala al-insha lin-nar, sai ya kawo insha ya danganta shi zuwa ga wuta, was-sawabu anna al-insha'a lil-janna, kenan Allah zai kage waɗansu mutane ya sa su a cikin aljanna, bi dalili ma akhrajahu fi sahihaini, saboda abin da Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar a cikin sahihaini min hadithi Abdurrazzaq an Ma'marin an Hammam an Abi Huraira qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam tahajat al-jannatu wan-nar, فذكر الحديث إلى أن قال فأما النار فلا تمتلئ حتى يضع رجله فتقول قط قط، فهنالك تمتلئ ويزوى بعضها إلى بعض، ولا يظلم الله عز وجل من خلقه أحدا، وأما الجنة فإن الله عز وجل ينشئ لها خلقا. Kaga ashe ya an kai an ka gane akwai kuskure, saboda riwayoyin hadisin saura sai suka kawo Allah zai kage halittu ya sanya su cikin aljanna. Wagga riwaya da wannan lafazin sai ta zo da mi, an gane ko? Ita ko sai ta ce wuta. To sai ya ce naqala al-hafiz ibn Hajar hadha al-madhhab an Abi al-Hasan al-Qabisi wa shaykhihi al-Bulqini, ya ce wa mimman jazama bi wuqu'il ghalat fi al-hadisi Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim wal Hafiz Ibn Kathir wa Ibn al-Wazir al-Yamani. Waɗanga malamai duk sun tafi cewa akwai kuskure, tunda sauran riwayoyi da suka zo sun nuna Allah zai ƙagi halittu ya sa su aljanna, sai an ka samu wata riwaya ta zo ta nuna mi zai ƙagi halittu ya sa su cikin mi, cikin wuta. Sai suka ce to kenan yanzu wannan lafazin kuskure na. Mun gane ko? Kenan suwa ne suka yi daidai? Waɗanda sun ce za a ƙagi halitta a sa su aljanna. Tawo المسلك الثاني صفحة 110. Maslaku qabul alhadith, waɗansu malamai suka ce kai hadisin ana iya karɓar shi, ba kuskure ba ne. Allah zai kage halitta ya sa cikin wuta, kuma ya kage halitta ya sa cikin aljanna. Wal jam'u bainahu wa bainal ayati, amma sai suka ce ga yadda za a yi a hada shi da ayoyi. Ba an ce wala yazlimu rabbuka ahada ba ko? Sun ka ce babu matsala. Wa qad ikhtalafa ashabu hadha al maslaki fil jam'i ala madhhabaini, sun samu saɓani, sun tafi akan mazhaba guda biyu. Al-awwalu, na farko, mazhabu qabulir riwaya, sun yarda da riwaya ma'a tawjihiha, amma sai sun kai tawjihinta wa sarfiha an zahiriha, suka juya ta daga zahirinta.
Kenan su sun yarda da cewa ba a yi kuskure ba. Wa hadha ra'yu Hafiz Ibn Hajar. Ibn Hajar ya tafi akan wannan ra'ayi. Yace haythu qala wa yumkinu iltizamu an yakunu min dhawil arwahi. Yana yiwa Allah ya halicce su suna da rai, walakin la yu'azzabuna, sai dai ba azaba Allah zai musu ba. Kama fil khazana, kamar yadda khazana masu tsaron wuta. Wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannama du'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'azab. Kenan dan an ce Allah ya kagi wata halitta ko da mai rai ce ya sanya ta a cikin wuta, ba dan yayi musu azaba ba ne, a'a, saboda su ƙara mace wutar ya zama to wurin da 'yan wuta. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarrarina da ahuna lika subura. An gane ko? Wa yahtamilu an yurada bil insha'i ibtida'u idkhal al kuffar an-nar. Ana nufin fara sanya kafirai a cikin wuta. Wa abbara an ibtida'i al idkhal bil insha. Kina sai zama to a'a, ana nufin an fara sa su cikin wuta, amma sai an kai amfani da mi da kagarsu. Yace fa huwa insha'ul idkhal la insha bi ma'ana ibtida'il khalq, bi dalili qawlihi fayulqawna fiha. Kenan ya ce shi yana yiwa, inji Ibnu Hajar, da an ka ce yunshi'u ana nufin ba Allah zai kage halitta ba, za a fara jefa su a cikin wuta. Ko kuma ya zama to a'a, an halicce su amma ba don a azabtar da su ba. Al-madhhabu athani, cikin mazhaba ta biyu waɗanda sun kace ba kuskure an kai ba, mazhabu qabulin riwaya mutlaqan, sun karɓi riwayan ma gaba ɗaya. An gane ko? Wa hadha ra'yul Muhallab, haythu yara anna hadhihi riwaya hujjatun li ahli sunnah fi qawlihim inna lillahi an yu'adhiba man lam yukallifu li ibadatihi fi dunya. Allah yana da izinin ya azabtar da wanda ya ga dama, wanda bai kallafa mishi wata ibada a duniya ba, li'anna kulli shay'in, an gane ko, milkahu, li'anna kulli shay'in wato milkuhu, komi mallaka Allah ne. Falau azabahum, ko da Allah ya azabtar da su, lakana ghairu zalimin lahum. Ma'ana ko da halittar da Allah ya yi mai rai ce, kuma ko da in sun shiga cikin wuta za su ji zafinta, to ai Allah fa'alu lima yuriduna. Yace don haka babu zancen a zo a ce a kaza kaza. To shi yasa an ka ce amma wato uqiba, an biyo bayan wannan ra'ayi an ka bi shi ba a saka mai magana ba, bi anna ahli sunnati inda ma tamassaku fi dhalika bi qawlihi la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna wa yaf'alu Allahu ma yasha wa ghayru dhalika wa huwa indahum min jihati al-jawaz. Ahli sunna sun ka faɗi wannan ta fuskar ja'izina, wa amma al-wuqu'u fa fihi nazar. Ma'ana Allah yana azabtar da wanda ya so min haythu al-jawaz, amma ba wai don Allah zai yi ba, don ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Shi ya ta cewa kawai a ɗauka ma ko azabtar da su an kace za a yi, ai Allah ya gada mashi wannan. To wannan abin nan maganar da suka kawo yanzu sai mu je wajen tarjihi, safa ta 112. To mu ji allazi yadhharu sawabuhu, abin da dacewar shi take bayyana, wallahu ta'ala a'lam, huwa alqawlu bi du'fi alhadith bi hadha al-lafz. Yace hadisi da wannan lafazi na cewa yunshi'u lin-nari da'ifina, wannan lafazin, wal jazmu bi wuqu'il ghalat fihi, kuma a yadda da cewa rawi yayi kuskure. Wa yadullu ala wuqu'il ghalat fihi wujuhun, ga dalilan da suke nuna cewa an yi kuskure wajen riwayat. Al'awwalu, na farko, annal haditha rawahu thalathatun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, mutum uku suka rawaito hadisin. Wa qad ruwiya anhum min turuqin muta'addida, su kuma sahabban an ruwaito hadisin gare su ta hanyoyi daban-daban, alal wajhi sahihi, akan fuska ingantatta. Wa laysa fi hadhihi turuq dhikrun li hadha al-lafz al-mushkil, kuma duk waɗannan hanyoyin da an kai ta ruwaitowa ba a taɓa samun lafazi ya zo da wannan lafazi al-mushkil ba mai kawo rikitarwa ya ce za a ƙage halitta na a sanya mawuta.
Ma ittihadi lafz al-hadith fi aghlab hadhihi al-ahadith, tare da cewa lafuzan hadisin galibi sun yi dace, wa turuqi, da kuma turuqul hadith, hanyoyin da hadisin ya zo. Wa fi ma yali, ya ce kamar in gaya maka game da abin da zai zo, tafsilu hadhihi turuq, zan yi maka bayani filla filla akan waɗannan hanyoyin, wa bayanu alfaziha, kuma in yi maka bayanin lafuzan su. Al-awwal, na farko, hadithu Abi Huraira, hadithin Abu Huraira, ya ce wa qad ruwiya anhu min thalathati turuqin. Kaji an kawo shi ta hanya nawa? Uku. Al-awwal shine tariqul A'raj, an gane ko? Shi ma A'raj, wa qad ruwiya anil A'raj min tariqaini. Sannan kuma hadisi na biyu, abin nan, hanya ta biyu, tariq Muhammad bin Sirin, safa ta 113, an gane ko? Yawwa. Hanya ta uku bin Munabbih, an gane ko? Hanya ta uku, shafi na 113. To, athani, intabe nan duk hanyoyin Abu Huraira na an ka faɗa fa, tunda ya ce an arwaito hadisin ta mi daga sahabbai guda uku. Yanzu mun samu Abu Huraira yana da mi hanya guda uku aka rawaito hadisin gare shi. Ɗaya daga cikin su ma an samu mi, an samu ya zo ta hanya guda biyu. Yanzu hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, an gane ko? Yawwa. Sai hanya ta uku, hadisi na Anas bin Malik, an gane ko? To sai ya ce safa ta 114, wa yatalakhasu, kenan abin da za mu fahimta a taƙaice, min majmu'i hadhihi turuq, ga waɗannan dukkan hanyoyi, anna haditha Salih bin Kisan, kenan wannan hadisi na Salih bin Kisan anil A'raj hadithun munqalib, kama an juya lafazin ne da an ka ce yunshi'u lin nari, asalin shi yunshi'u lil jannati ne. Lam yutaba alaihi, tunda babu wanda duk cikin hanyoyin ya zo da yunshi'u lin nari illa wannan hanyar. Fa amma Abu Huraira faqad takhallasa min alwahm bi riwayat thiqat al hadith anhu ala sawabi. Kenan tunda shi thiqat kin Abu Huraira sun ruwaito shi yunshi'u lil janna, to kenan shi hadisin shi ya riga ya kibanta. Wa kadhalika al-A'raj faqad rawahu anhu Abu Zinad bi ghairi dhikri hi li tilka az-ziyada al-munkara. Al-wajhu ath-thani, to yanzu kuma za a shiga bayan hadisin. Al-wajhu ath-thani min adillati wuqu'il ghalat fil hadisi anna rawiya hadha al-hadith al-maqlub ja'ala tanzih Allah ta'ala min adh-dhulmi inda dhikrihi al-jannata. Kenan ya sanya tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala daga zalunci lokacin da ya ambaci aljanna. Fa awhama bi dhalika anna man adkhalahu Allah ta'ala aljanna bi ghairi amalin kana zulman. Kenan da ya tsarkake Allah a lokacin da an kace Allah ya sanya waɗansu aljanna, kuma sai an ka tsarkake shi daga zalunci. Ina da kamata a tsarkake shi daga zalunci? Inda an ka ce ya halicci wasu ya sa su cikin wuta, nan na kamata a tsarkake shi daga mi? Daga zalunci. Alwajhu thalith, ko na uku, anna rawi qassara fi siyaqihi lil matn wa qala lin nari wa lam yadhkur ma qalat. Kaga sai ya faɗi cikin riwayar ma ya kassara, sai ya ce wa qalatin nar, wuta ta ce, sai yayi shiru. Kenan wannan yana nuna riwayar tashi akwai mi, akwai abubuwa da aka shafe. Kenan tana yiwa kuskuren kuma ya ƙara zuwa inda ya ce wa qala lin nari, kenan wa yunshi'u lin nari. Tunda yayi kuskure wajen rage wasu lafazan hadisi, ba abin mamaki ba ne yayi kuskure wajen mi, wajen danganta wancan abu zuwa ga wuta. Alwajhu rabi'u tajannubul muhaddithin li ikhraj hadhihi riwaya. Muhaddithin da sun ka zo riwaya wadda ta yi kalbu, sai sun ka nisance ta. Mithlu Muslim, kamar Imamu Muslim, wan Nasa'i, da Imamu Nasa'i ma a riwayatihi ma lil hadith, wa mithlu Ahmad bin Hanbal fi musnadihi مع توسعه فيه، وكذلك ابن الجوزي في جمعه أحاديث البخاري ومسلم ومسند أحمد، وكذلك ابن الأثير في جامع الأصول، وهو يعتمد الجمع بين الصحيحين للحميدي، والحميدي إنما يترك ما ليس على شرط البخاري مما ذكره في صحيح. Ma'ana dai da yawan malaman hadisi wannan riwayar da suka zo sai suka mi, sai suka kauce mata. Shi ma Imam Bukhari da yake riwayar ta zo wani wuri da lil jannati, lil jannati, lil jannati, tana yiwa ya kawo wannan riwayar saboda in ka hankalta Duka riwayoyin da sun ka zo da yunshi'u lil jannati na lil jannati lil jannati. Kenan wannan yake nuna cewa shi rawin tana yiwa shine yayi kuskure. Alwajhul khamisu, dalili na biyar, annahu qad thabata, ya tabbata bin nususi da nassoshi, wal ijma'i da ijma'i, anna sunnatallahi ta'ala, sunna ta Allah kina abin da ya gudana cikin al'ada ta Allah subhanahu wa ta'ala, annahu la yu'adhibu ahadan, Allah baya azabtar da wani bi ghairi dhanbin wala hujja, ba tare da zunubi ba ko hujja, kama qala ta'ala: wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Wa fil hadithi: laysa ahadun ahabba ilayhi al'udhru min Allah, min ajli dhalika anzala al-kitab wa arsala ar-rusul. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi da kuma Imam wato Muslim. Bukhari fi kitab at-tauhid, hadisi na 7416, Muslim kuma wato fi kitab at-tauba, hadisi na 2760. Wa man jahada anna hadhihi sunnatullahi faqad jahada ad-darura. Kaga duk wanda ya ce wannan ba sunna ce ta Allah ba, kaga yayi kuskure, tunda aya ce ta Allah cewa Allah baya azabtar da wani sai tare da mi, sai tare da yanke uzurinsa. Wa idza taqarrara annaha sunnatullahi ta'ala faqad qala Allah: falan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. Wa qala ta'ala: wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Wa ahsanu ma anzala Allah ilayna huwa ath-thana'u alayhi, yabon Allah ko wa tasbihuhu da tsarkake shi, wa tanzihuhu ko wa tanzihu af'alihi wa aqwalihi ne ina ganin mu tsarkake ayyukansa da kuma maganganunsa, min jami'i sifatin naqsi, ga dukkan abin da zai danganta tawaya zuwa ga Allah. Fa kaifa yu'dalu an hadha kullihi? Yace ya za'i mu kauce mu duk waɗannan nasoshi, ma muwafaqatir riwayati sahiha lahu, tare da cewa sauran riwayoyin sun dace da yunshi'u lil jannati, ila riwayatin saqita, zuwa ga wata riwaya wadda ta faɗi, maghluta, akwai kuskure cikin ta, maqluba, wanda an juye ta, maimakon a ce yunshi'u lil janna a ce yunshi'u lin nari. Yace zalla bi halisanu ba'd ruwa, wanda sashen masu riwaya ne sun kai kuskure, kuma su ma suna yin kuskure. Allahumma amin. To kenan wannan ya nuna shi yunshi'u lin nari rawi ne yayi kuskure, tunda kuma yayi kuskure, ya an kai an gane yayi kuskure. Na farko, ga ayoyin da suke nuna cewa ba za a azabtar da wani ba. Na biyu, riwayoyi waɗanda sun ka zo irin wannan riwayar sun nuna yunshi'u lil jannati ne, ba yunshi'u ba lin nari. Kaji yadda zaka ba da amsa kan dan Qur'ani yuna ya zo ya ce maka kaji cikin Buhari an ka ce yunshi'u lin nari, sai ka ce a'a, wannan riwayat malaman hadisi ba su yarda da ita ba. In ya kiya, sai ka ce mai kai tahima Allah ya yi halitta ya sa cikin wuta ba don ya azabtar da su ba, domin mala'ikun da ke azabtar da kafirai a cikin wutar jahannama suna azabtuwa da ita. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, sai ce fattaqun nar allati waquduha an-nasu. Mi waquduha an-nasu? Makamashin ta shine mi? Wal hijara. To su duwatsu yasa za ka su wutar jahannama? Me yasa za ka yi duwatsu wuta? Su masu wata su gane cewa ba alloli ba ne. Ai tun daga hilin hisabi ai za a kawo su, su gane cewa ba abin bauta ba ne. Dibo ya ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Kenan su duwatsu ba su ɗauki mi ba amana, amma duwatsu idan aka kai su a cikin wuta makamashi ne, ba wai azabtuwa suke yi ba. Ka gane ko? Su makamashi ne na wuta, ba wai azaba ce Allah ke musu ba. Yadda su ma mala'ikun da ke cikin wutar ba sa azabtuwa da wutar. Amma ka ce a dutsi dan an bauta mishi, a'a, bautar shi ai ba shi ce bauta mishi ba, don haka Allah ba zai mai azaba ba. Amma a kai su cikin wutar su zama makamashi, kuma su kafirai su ƙara mi, su ƙara bakin ciki ga abin da sun ka bauta ma kuma bai isa cece su ba. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. To nan ya kamata mu ja burki sai gobe idan Allah ya kaddara.
Abinda muka faɗa ya zama to dai Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.